Auren katin ƙasa kashi na 24. Yanzu wani irin tausayinta yake ji, yana jin ta kamar ƙanwar wanda suka fito jini ɗaya. Kwata-kwata bai jin daɗin abin da ya mata ba, musamman yanzu da ya samu information sosai akan abin da uncle ɗinsu ya musu ita da ƙannenta. Da har raping ɗinta da Wabi sai da aka kawo mishi rahoton haka. Da yanda Ibrahim ya maltreating ɗin Salima da rashin lafiya da ƙannenta ke yi, duk wani abu da gidansu a tafin hannunsu yake. Ga su marayu. Runtse ido yana jin wani irin zafi, marainiya ce, ƙannenta marayu ne, don ba su da gata aka yi musu duk wannan abun. Wani irin zafi yake ji a ranshi sosai, don shi mutum ne da baya ƙaunar rashin adalci a rayuwarsa. Abincin ya ɗan yi serving kan shi a natse, ya ɗan ɗeba ya ci. Duk yadda ya so ya ci abincin ya kasa. Ƙarshe ma turewa kawai ya yi miƙe ya koma ɗaki ya kwanta. A hankali yake sauke numfashi da huci mai zafi har bacci ya ɗauke sa. Ba shi ya farka ba sai wuraren ƙarfe 6. Wanka ya sake, sannan ya gabatar da sallah, ya shirya cikin farar jallabiya fes wanda ya mishi ƙarfafar surar jikin shi. Sannan ya sanya jeans baƙi daga ciki, ɗan jallabiya ta ɗan ɗangale mishi. Rawanin Laraba ya naɗa, sannan ya janyo keys ɗin shi da laptop ɗin shi ya fito. Hafiza. Hafiza ce zaune cikin ɗakin ta, duk ta hargitsa, duk wani information da ta nema kan Amar da ta samu. Abu ɗaya ne ya tsaya mata a rai, ta kasa samun wanda aka haɗa ta da su don su haɗa hannu. Babu yadda bata yi ba akan ta gano su, amma ta kasa. Ƙarshe da ta gaji ta yi musu message kamar haka: "Ina so ku bani haɗin kai, ina da shaida akan Amar na wasu laifi da ya shafi ƙasar nan da ya yi, kuma ina fatan hakan zai kawo ƙarshen sa. I can be very useful to you. All you have to do is trust me kawai." Zama ta yi kusan awa guda babu reply. Ganin kamar tana ɓata ma kanta lokacin yasa ta wullar da wayar ta miƙe. Hafiza irin mata ne da ake kira green snake under the green grass. Za ta iya komai akan abin da take so, kuma za ta iya tarwatsa duk wanda ya ɓata mata ko da kuwa tana son mutum. Wani irin mahaukacin so take ma Ammar, wanda dalilin haka za ta iya tarwatsa farin cikinsa akan ya bijire mata da tayinta da ta yi mishi na soyayyarta a gare shi. Tana da hatsari sosai. Toilet ta shiga, tana fitowa ta ji ƙarar notification, da ta ƙarasa wajen wayan har da towel ɗin jikinta yana zamewa saboda sauri. Cikin hanzari ta da sauri ta buɗe message ɗin "Call me now." Da sauri ta fara dialing number. Ganin an yi picking ya sa ta sauke ajiyar zuciya ta so magana, "Thank goodness. I'm so happy you pick my call." Ba a bari ta ƙarasa ka ce, "What do you have against him?" Shiru ta ɗanyi ta ce, "I have something very big and it's a very secret that can also make him fall forever. Just say it." Da sauri ta so magana a hankali, "He got married with illegal actions. I mean, he married some girl from his country that is not Emirate. And he married her because she needs UAE citizenship, which he agreed, knowing that is illegal and it can destroy his career. Do you have written document or proof of what you said?" Da sauri ta ce, "No, I don't. That's the reason I need your hands in this. I have a plan. I need to be by his side. I don't care about the fake wife, but I have to 'cause that's the only way I can get close to him. Ta wannan hanyar ne zan samu duk wani proof da samu buƙata, bayan wannan ma har da wasu abubuwan da ba mu yi tsammani ba." Shiru aka yi, daga bisani kuma ya ce, "I will contact you tomorrow morning. Now tell me about the plans." Yana kai wannan ya katse. Aje wayan tsohon ya yi, wannan batu ya mishi daɗi lokacin da yake ganin calls ɗinta, bai yi tsammanin abin da zai mishi daɗi ba ne. Dariya ya yi irin ta rikakkun mugayen, sannan ya ɗauka wayan shi ya dialing wata lambar da aka yi saving da my son. Ganin kusan yayi biyu, yayi two missed call ba ɗaga ba, ya doka wani uban tsaki ce, "Useless boy, dole na san yadda zan yi na juya ka yadda nake so. Anyways, I don't know how you will feel or react idan ka gane uwarka na raye kuma tana wajena. Duk da tsawon shekarun nan ka ɗauke ni a matsayin life savior ɗinka." Wata shege dariya ya ɓaɓɓake ya ce, "Will always be my useful stick." Yana nan zaune wani call ɗin ya shigo wayan shi, sai da ya ɗauka kusan awa guda yana yi, wanda duk plans ne akan yadda za su wargaza da duk wani shirin Amar a kansu, wanda ya zame musu kamar threat a cikin harkokinsu. "Alhaji, calm down, everything is under my control. He is also under my control. Just focus on the transportation over there and we need more people for trafficking. Everything is slow now. I need more barges from your country that will help out. Bana son ina yawan zuwa sosai don ganin yadda abubuwa suke gudana a can." Sai da ya gama wayan kafin ya kashe. Abu Dhabi Specialist Hospital. Yana parking ya buɗe motan shi ya fita direct ya wuce ciki. Daidai ɗakin ta ya tsaya, kallon ƙofar yayi wadda na waje kan iya hango duk wani patient da ke cikin ta ɗan glass ɗin gaban ƙofar da aka rubuta VIP Ward 2. A hankali ya buɗe kai ya kusa kai ciki ya tsaya bakin ƙofar. Kamar kullum fuskar nan nashi babu tashi, babu yabo babu fallasa, ɗagowa yana fuskantar gadon nata. Kallon ta yayi tsaf, ganin ta zaune jingine da gadon idon ta a lumshe ya sa shi ƙarasa gaban gadon ɗan nesa da ita.
Kallon ta yake sosai a hankali, kamshin wanda bata taɓa jin kamshin da ke shiga kunyar mutum ba kamar shi ya soma shiga hancinta ta yi mata sallama. A hankali ta soma buɗe jajen idanunta a kan shi wanda suka ɗan kumbura, eyelid ɗinta duk sun ɗan tashi tsabar kuka. Wasu siraran hawaye ne suka zubo mata. Lumshe idanun shi ya yi sannan ya ƙarasa hankali gaban gadonta. Ganin shi dab ya sa ta rasa dalilin saka kukan nata da ƙarfi nan take. A hankali ya zauna gefen gadon, abun mamaki sai ganin hannun shi ta yana tunkaro ta. A hankali ya sa hannun shi ya janyo ta kamar yar bebin roba, ya sanya ta cikin jikin shi. Shi kanshi ya rasa dalilin yin hakan. Kawai ya tsinci kanshi da yin hakan ne. Fashewa ta da kuka don kamar tun da ya yi hugging ɗinta jikinta ya kasa resisting hug ɗin don she needs it badly sosai. A hankali ya soma dabbing bayan tana shafa hankali sai da ta soma rage kuka kafin a hankali kamar ba zai magana ba ce, "How are you feeling now?" A hankali ta zaro jikinta daga nashi ta koma gefe. Wani irin sanyi jikinta ya ga wani irin daɗin da ta ji ya ziyarce ta. Kallon ta ya ce, "Kin ci wani abu?" An ta ce, "Nurse ta ce I can't eat anything sai gobe." Rintse idon ta ta yi dan wani irin zafi ta je saboda matsawa da ta ɗanyi wani irin zafi ta ji da saboda ɗan matsa da ta yi. Da sauri ya ce, "Sorry, da zafi ko?" Kawar da kai ta ce, "Mm." Zama suka yi babu wanda zai magana. A natse ta ce, "Sir, please, zan yi fitsari." Wanda ta yi magana sai burge shi, "Should I help?" Bata kalle shi ba tsoron abin da za ta ce. Jirar mata ta ce, "No, ka kira nurse." Bai ma tsaya jin ta ba ya ɗan rankwafo ya ɗauke ta gaba ɗaya. Gabanta ne ya bada dam. Wani irin yanayi suka tsinci kansu. Tsayawa yana kallon cikin idanunta. Ita ma kallon shi take kamar za su cinye juna. Kamar kawar da kanta ta yi. A natse ya matso da fuskan shi kusa da ita ta ce, "Daga yau suna na yaya, not sir." Girgiza mishi kai ta yi sannan ya kai ta toilet. Akan WC ya sauke ta. Ganin haka ya sa shi saurin cewa, "Za ki iya yi ko?" Da sauri ta ce, "Please sir, sorry, please yaya, ka kira min nurse." Jin yadda ta furta yayan ya sa shi lumshe ce, "Okay." Ya fice. Ya bar ta a nan zaune. Yana fita ya danna emergency button ɗin jikin gadonta. Da sauri aka yi knocking, buɗe ƙofar aka yi, nurse ɗin ta shigo kai tsaye ya ce, "Help her out." Yana nuna mata bathroom ɗin toilet ɗin. Wuce nurse ɗin ta ciki, ganin haka ya sa ta fice. Sai da ya shiga cikin motar shi kafin ya soma dialing number Hammam. "Dude, what's up?" Jin ya amsa kiran ya amsa cewa, "Call your girlfriend. Hmm? This girl is in hospital." Bai ma jira amsa Hammam ba ya kashe wayan ya kunna motar shi ya fice a hankali. Moment ɗin ɗazu ya faɗo mishi dan ɗan tsaki yayi a ran shi ya ce, "Why will you do that? Yanzu sai raini ya shigo tsakani ai." Kawar da zancen yayi daga cikin zuciyarsa, waƙar Mahir Zain "For the Rest of My Life" yake bi a nutse. Ɗan cute bakinsa yake motsawa yana ɗan girgiza kanshi da alamun waƙar na mishi daɗi. Jingina yayi da kujerar nashi sosai. Hannun shi ɗaya na kan steering, ɗaya kuma na kan gear. Hammam na gama waya da Amar ya soma nazarin maganar Amar ɗin, idan har ba mistake ɗin jin abin da ya ce ba ne yana nufin Amra ba ta lafiya, tana asibiti kenan. Da sauri soma dialing number Haifa. Tana ɗagawa ya soma magana, "Habibti, I think Amra is sick. I just received call from Amar that she is in the hospital. I just hope anyway, where are you?" Haifa wadda fitowanta kenan daga kicin ɗin su hannunta riƙe da bowl ɗin fruit, call ɗin Hammam ya shigo wayanta. Da sauri ta yi hanzarin picking bayan ta saurari abin da ya ce. Ta ce, "Wait, wait, what? Me ya same ta? Inna lillahi, ina gida yanzu amma bari ya ɗauko ki a nan na in fita yanzu nan na wuce asibitin." Tana kaiwa nan ta kashe wayan. Fruit ɗin da bata sha ba kenan. Da sauri ta haura sama ta jawo black veil ɗinta ana a bayar jikinta ta sako ƙasa. Ganin Ummi zaune a sitting room yasa ta ce, "Ummi, zan je asibiti yanzu, Amra bata da lafiya." Fatan samun lafiyar Amra Ummin ta yi sannan suka yi salama ta fice. Cikin sauri take driving har ta ƙaraso Abu Dhabi Special Hospital. Da sauri sauri ta ƙara ƙoƙarin shiga cikin reception ɗin. Ganin Hammam daga gefe wadda kusan lokaci guda suka iso ya parking yasa ta ɗan tsaya a ƙaraso. Tare suka ƙarasa cikin reception ɗin, shi da kansa ya bincika musu ɗakin. Mamaki ne ƙarara fuskar lokacin da receptionist ɗin ta nuna mishi file ɗin Amra da shi kaɗai ne mai sunanta a asibitin. Ganin an rubuta Mrs. Amar kawai da ɗan wani tunani, kawai da wani tunani yayi kafin suka wuce ɗakin Amra wadda ke cikin VIP na manya-manyan mutanen ƙasar. Da sauri Haifa ta buɗe ƙofar, bata ma tsaya knocking ba. Tsayawa ta yi turus ganin Amra wadda ke kwance. Da sauri ta ƙaraso, idanunta na kawo ruwan tausayi don Haifa ciwo kaɗan take yi isa ta kuka. Da sauri ta ƙarasa gabanta ta kama ta ce, "Babe, subhanallah, me ya same ki?" Ƙarasowa shi Hammam yayi ya kama ya mata kallo ɗaya da ya ɗan yi wani nazari kafin ya kawar da kansa. Ni shi na son sanin dalilin kwanciyar ta asibitin. Amra wadda bacci ya ɗan soma fuskantar allurar da aka yi mata don tana complain ɗin zafi tun bayan fitsarin da nurse ɗin ta taimaka mata ta yi. Ta yi saurin buɗe ido jin muryar Haifa.
Da sauri ta buɗe su akan Haifa, wadda ita ma ita take kallon, fuskar ta kunshe da tausayin aminiyarta da murmushin wahala Amra ta yi. Kakalo riƙe ta kakalo ta riƙe hannun Haifa don ta taimaka mata ta zauna da kyau. Gyara mata zama Haifa ta yi kafin ta ce, "Babe, calm down, daga zuwanki har kin fara damuwa. I got operated and alhamdulillah komai yayi sauƙi." Ja kai su Haifa buɗe ido sosai ta ce, "Operated for what? What? Me yasa baki kira ni ba? Why?" Ja kai samu da saurin kwantar mata da hankali kafin ta kalli Hammam. Gaisawa suka yi wa da shi ma duk alamun damuwa sun fito ƙarara fuskarsa. Nan ya bar Haifa bayan ya yi ba Amra salama sannan ya fice abin shi. Kallon ta Haifa ta ce, "Waye kawo ki asibitin?" Kwanciyar Amra ta gyara don bacci ya zo ma fuskar ta ce, "Haifa, let's not talk about it now, ina jin bacci sosai." Ganin haka yasa Haifa ta gyara mata blanket ɗin jikinta cikin kula sannan ta zauna gefen ta har bacci ya ɗauke ta. Hamam na fitowa ya wuce apartment ɗin Amar don ya san nan zai same sa. Yana ƙarasawa bai tsaya komai ba, ya danna pins ɗin ƙofar ya buɗe hankali kwance. Ganin light ɗin sitting room ɗin a dim ya sa shi ƙarasawa cikin bedroom ɗin kai tsaye. Buɗe ƙofar ya yi a natse, ganin babu kowa a cikin ɗakin ya sa shi ƙarasawa gaban couch ɗin bedroom ɗin ya zauna. Jin ƙara saukar ruwa ya tabbatar mishi da Amar na cikin bathroom ɗin. A hankali ya zaro wayan shi yana dannawa don jiran shi ya fito. Dagowa ya yi, idanun shi suka sauka kan laptop ɗin Amar wanda ya ɗaura shi kan tebur ɗin gaban couch ɗin, wanda alama aiki ma yake, kafin ya miƙe ya shige bathroom ɗin. Sauke idanun shi ya ci gaba da danna wayansa. After some seconds ya ɗago idanun shi a karo na biyu. Idanun shi ne suka sauka kan portal ɗin headquarters da tambarin UAE Armed Forces wanda gaba ɗayan shi ID encrypted ne. Jinjina kai Amar ya yi dan ya tun da yake bai taɓa ganin Amar ya using irin wannan portal ɗin ba, duk da usual ɗin manyan suna using wannan portal ɗin, sai dai idan suna ajiye wasu manyan bayanai wanda ba a ba wa kowa, kuma ba a so kowa ya san irin encrypted portal ɗin nan ba. Shi ma ganin tambarin UAE Force ɗin ne, MA Force ne ya sa shi gane cewa tabbas wannan secret encrypted portal ne. Jin karar ƙofa ya sa shi kawar da kanshi ya kalli Amar, wanda ya fito ƙugun shi ɗaure yake da farin towel wanda ya kai mishi har gwiwa. Ɗayan hannun shi riƙe da wani towel ɗin yana goge sajen fuskarsa. Kallon sa Amar yayi ba a mamaki ba ne don ya saba ganin Amar kai tsaye cikin bedroom ɗinsa. Ƙarasa ya gaban closet ɗin shi ya jawo wasu ƙananun kaya masu shegen kyau na Nike black color. Bai ko kalli Hammam ba kuma bai ce mishi komai ba, shi ma Hammam bai tanka mishi ba, ya ci gaba da danna wayan shi dan ya san halinsa. Sai da ya koma bathroom ya kimsa sosai ya fito ya tsaya gaban ƙaton dresser ɗin shi ya soma wankan turare, sai da ɗakin ya ɗauke ƙamshinsa kafin ya saurara ya juyo ya ƙaraso couch ɗin. "Tun yaushe ka zo?" Jawa laptop ɗin shi ya rufe sannan ya wuce gaban gadon shi ijiye kan bedside. Dagowa Hammam yayi sannan ya kalle shi ya ce, "Bai fi 5 minutes da zuwa na ba. Mu je falo mu yi magana." Wuce Amar ya shi ma Hammam ya mara mishi baya. Zama suka yi akan kujerun falon. Kallon shi Hammam ya sannan ya ce, "Na kai Haifa asibiti ɗazu, amma me yasa da muka je ban ganka ba?" Taɓa baki Amar ya ci ya jawo remote ya kunna TV ya ce, "Don't I have time for myself ne? Hmm? Ai na yi ƙoƙari ma da na kai ta asibitin." Kallon shi Hammam ya yi ya jingina kai ya ce, "I thought you have done it already, ai shi yasa." Sanin abin da Hammam ke nufi sarai ya sa shi doka tsaki kawai ce, "It's not that simple, bana son raini. In fact, bana tunanin zan iya yin wani abu da yarinyar nan fa. Ƙarama da ita. She's too young and small for me. Anyway, bana son maganan for now." Dariya kai Hammam ya ce, "Okay, so wannan matsalar ka ce, idan har sauran ruwanka naka ya ƙare kai ne kake cikin matsala. Tunda na kawo maka solution kana wasa da damar ka da ka samu. Anyways, take your time." Banza Amar ya mashi ya maida idonsa kan TV da yake ƙoƙarin program. Shiru ne ya biyo baya. Ganin yau da wani miskilancin nasa ya sanya Hammam miƙewa ya yi mishi sallama ya fice abinsa. Bai wani jin a zaune ba, ya ji zaman ya ishe shi baki ɗaya. Ɗaki ya koma ya rage kayan jikinsa zuwa shorts kawai sannan ya ɗan kwanta. Abu Dhabi Hospital, 5 p.m. Hira suka sha sosai ta da Haifa. Bayan ta tashi daga barci Allah ya taimaka jikin nata ya ɗan sake sosai. Dan tana iya tashi tana zagaye ɗakin dan doctor ya umarce ta da hakan. Yau kusan kwana 2 kenan tun bayan Haifa ta zo ta duba ta. Yau ma tana saka ran ganin ta dan sun yi waya akan za ta zo da Ummi don su duba ta. Bangaren Amar kuwa ba ƙaramin daɗi Amra ba ƙaramin daɗi ta ji ba da baya zuwa don rabonta da kanshi tun ranar da aka yi mata operation da safe. Bayan ya je ya dawo bai sake zuwa ba. Ita ma kuwa bata damu ba don babu abin da ta rasa nan asibiti, daga kan meals ɗinta zuwa abubuwan buƙata duk tana samun kula daga wajen nurses ɗin. Ga Haifa tana zuwa ita ma don ganin ta. A natse ta ja walking stick ɗin da ke taimaka mata wajen tsayawa. Saukowa ta daga kan gado a natse sannan ta saka cute slippers ɗinta da ake ajiyewa wa patients. Gyara riganta ta yi wadda ta ɗan karkace gefe guda sannan ta fito. A hankali take takawa har gaban compound ɗin asibitin. Wata irin iska ce mai daɗin gaske ke busowa dan garin ya yi lumlum sakamakon danshin ruwa da aka yi na 'yan kwanaki. A natse take zagaya har ta ɗan samu waje ta zauna don ji yadda ƙafarta ta tsage sosai.
Zama minti 10 ta yi bayan ta huta sannan ta sake miƙa tafiya take hankali har ta zo gab da tsakanin parking space da inda zai tsaya da entrance ɗin asibitin. A natse ƙamshin turaren sa ya fara ba da surrounding ɗin wajen. A natse ta ɗan juyo, ganin babu alamunsa a wajen yasa ta soma tafiya a natse ba tare da ta juyo gabanta ba. Jiya da idanunta ta yi gaban hanya wadda ya yi daidai da bugewanta da glass door ɗin entrance door ɗin na cikin asibiti wadda ake turawa. Da sauri ta yi baya-baya don ta ji zafin bugun da kaɗan ba kaɗan ba, wadda dalilin yin baya-baya ya sa ta harɗa ƙafafunta saura ƙiris ta zube a ƙasa. Amar kuwa da tun lokacin da ta miƙe daga zaune a compound ɗin ya shigo cikin asibitin da haɗaɗɗiyar Lamborghini ɗin shi. Fitowa ya daga motar sanye da jalabiya fara kamar kullum, fuskan shi sanye da baƙin glass wanda yake ɓoye mishi kamanninsa sosai. Kallon ta ya sosai da yadda take ɗingisa ƙafafun har lokacin da ta juyo tana waige-waige. Sai da ta fara tafiya kafin ya mara mata baya, ganin ta buge da ƙofa ya sa shi tsayawa ya haɗa hannayen shi biyu a ƙirjin shi yanda ƙirjin shi yana jinjina yarinta irin tata, don babu babba mai hankali da zai dinga tafiya yana waige-waige ba tare da kallon gabansa ba. Ganin ta yi tangal-tangal ta faɗi sa shi saurin tahowa da sauri ya taro ta zuwa jikinsa. A natse ya rumshe idanun shi don jin yadda jikinta gaba ɗaya ya sauka a jikinsa. Yanayin ya ba da wani irin sanyayyen lamari. Ga sanyin da ke kaɗawa, ganin idanuwa na dawowa kansu ya sa shi ɗan janye idanuwan shi wanda ya zagaye ƙugunta da su duka biyu. Kamar ba zai cire ba ya janye ta daga jikinsa sannan ya ce, "Mind your step, ki dinga abu kamar mace mana." Amar wadda Salati ya kama bakinta tun lokacin da ta sadakar faɗuwa ta yi jimure shi, wadda ko a cikin bacci ta ji take wani mummunan farkawa don tsoron shi da kwarjinin da haifarsa ya sa ta sauran ƙarasa sanya jikinta daga shi. Sauke kanta ƙasa ta yi, giftawa ya yi ta gefenta, ganin haka ya sa ta bi bayan shi har zuwa ɗakinta. Sai da ya buɗe ƙofar sannan ya mata kallo ɗaya ya ce, "Get in." Wucewa ta yi sannan ta samu waje ta zauna a kan gadonta. Jin alamun takowar shi wajen ta sa ta sauke kanta ƙasa. Ta rintse idanu sai dai ya zo dab da ita. Sannan ya tsaya ƙyam ya fito ainihin sojansa. Hannun shi biyu ya sanya cikin aljihun jalabiyan jikinsa wadda ta yi mishi kyau sosai. Kallon ta yayi daga yadda take zaune sannan ya furta, "Get up." Da sauri ta miƙe har ƙirjinta na neman bugawa da nashi. Ɗan baya kaɗan yayi sannan ya ce, "Ɗago kanki." Ɗagowa ta natse ta yi mishi kallo ɗaya. Yadda idanun shi suka cika idanunta ya sa ta saurin sauke kanta ƙasa. Don ba za ta iya jure kallon cikin idanun shi ba. "Don't make me repeat myself." Jin yayi magana a zafafe ya sa ta ɗagowa da sauri amma bata haɗo ido da shi ba don ba za ta iya ba. A natse ya soma magana, "Baki da tarbiyya ne? Baki iya gaisuwa ba ne? Ko sai na ce ki gaishe ni?" Jin yadda yake magana a ɗan faɗa-faɗa ya sa jikinta fara rawa kaf-kaf. A natse cikin sautin alamun kuka ya ciyo ta ta yi saurin cewa, "Don Allah ka yi haƙuri sir." Kallon ta yi sosai sai ta ɗan bashi tausayi. A natse ya ɗan ranƙwafo don kwata-kwata tsayinta a daidai kafaɗar shi ta tsaya. Ganin yadda ya ranƙwafo sosai don har tana jin saukar numfashinsa wadda ke ƙamshin mint ya sa ta saurin runtse idonta. So take ta sauke kanta amma ta kasa. Don tsoron kar ya ce wani abu. Don kwata-kwata maganganun shi akan ta ba su yi mata daɗi kwata-kwata. "Didn't I warn you from calling me sir?" Da sauri ta kalle shi ta ɗan yi taɓa baki a shagwaɓe ta ce, "Yi haƙuri, mantawa ne." Matsawa ya taka har gaban couch ɗin ɗakin cikin izza da kamewa sannan ya zauna a natse ya ɗaura ƙafan shi ɗaya kan ɗaya kamar basarake. Ɗauke idanun shi daga kanta sannan ya ɗan kwantar da kanshi jikin kujera ya ɗan lumshe idanunsa. Tun da ya zauna ya ɗauka wajen rabin awa a zaune bai motsa ba, ganin ba shi niyyar tashi ya sa ta kame kanta ta ɗan kwanta har bacci ya ɗauke ta. Shi ma dai baccin ne ya ɗan fara fusgan shi kaɗan, daga bisani kuma ya farka. Ganin ta yi nisa a bacci ya sa bai bi ta kanta ba ya nufi hanyar fita. Daidai bakin ƙofar ya juyo ya sake kallon ta, ganin kamar kwance da ta yi zai iya sawa ta faɗo don tana gab da jikin gadon a rigingine. Kamar ba zai motsa ba daga inda yake can kuma ya juyo ya koma gaban gadon, tsayawa ya daidai saitin fuskarta da ke fuskantar shi. Kallon ta yake sosai wadda shine kallon da ya taɓa mata na ƙurulla. Kyakkyawar cute face, baby face ɗinta ya zuba wa ido. Wadda curly gaban gashin ta ya soma rufe fuskar tata. She looks so innocent. Jan ɗan numfashi ta yi kamar wadda aka tsagula. Ta ɗan turo reddish lip ɗinta alamun kwanciyar bai mata daɗi ba. Jiyowa ta soma cikin bacci. Ai kuwa kamar yadda ya yi tsammani, yadda ta mirgino ɗin nan za ta iya faɗuwa. Bai gama tunani ba ta gangaro da sauri ya ɗan ranƙwafo sosai ya tallabo ta jikinsa. Gaba ɗaya ba ta da wani nauyi amma yanayin yadda take da jiki da kayan alatu za ka ɗauka za ta yi nauyi. Wani irin sanyin ni'ima ke shiga cikin hancinsa da jikinsa tare da yadda take jujjuyewa da cikin ƙirjinsa da ya tsagala. Ya zagala ta sai abin ya yi mishi kamar tana goge mishi ƙirjinta ne. Ɗaurewa ya miƙe da ita a jikin shi ya kwantar da ita a kan gadon asibitin yadda ba za ta faɗo ba. Sai da ya gama ya juya zai fita kenan idanun shi suka sauka akan rigar jikinta. Da sauri ya gyara mata rigar don ta yaye sama tsantala tsantala cikakkun lallausan fatar cinyoyinta suka bayyana. Yana gamawa ya fice bai sake waiwayowa ba, wurin doctor da ya yi operating ɗinta ya nufa.
Inda ya shaida mishi nan da gobe za a sallame ta don ta ji sauƙi, sai dai abin da ba a rasa ba, sai kuma ɗingishi da take, shi ma within 2 days za ta dawo normal. Sai kuma yanayin cin abincin da har yanzu ba komai mai nauyi za ta ringa ci ba. Godiya ya ma doctor ya fice wajen da ya parking motar shi, office ya wuce direct ya yi wasu few ayyuka don ana saka rai dawowa hutu very soon. Hammam kallon mahaifinsa ya yi wadda ke zaune kan kujera da mamaki ɗauke a fuskarsa. Yanayin yadda yake mishi magana kaɗai zai tabbatar mishi this time around da gaske yake akan ƙudurinsa a kansa. Sake idanunsa ya wadda suka yi ja suka yi ne sakamakon maganganun da yake faɗa mishi da kuma tunatar da shi tushensa da asalinsa. Kar ka manta ni ne na mai da kai mutum lokacin da kake ba kowan kowa ba. Ni na suturta ka, ni ne na inuwantar da kai, sannan na baka duk wani jin daɗi na rayuwa. So this should be the last time da zan umarce ka akan abu kamun gardama. Ɗagowa Hammam ya yi ya kalli mahaifin nashin wanda ya haɗa fuska babu imani ko kaɗan a cikinsa. A natse sun furta, insha Allah ba zan ƙara maka gardama ba. Za a yadda kake so, sannan ka bani lambar, zan iya ƙoƙarin aiki. Daman ba don komai na ce a jinkirta ba saboda yadda yanayin abubuwa suka zo ne, kuma ban ɓoye maka da wata manufa ba, sai dan na bari sai na tara duk wani evidence da zaka ji daɗin samu. Duk wannan zancen nasu cikin harshen Larabci suke yi, sai da suka gama magana kafin ya tashi ya fice daga gidan ma baki ɗaya kamar zai tashi sama. Tuƙi yake amma idanun shi sun yi ja sosai. To masu saurare, zan dakata nan, kar ku manta ku subscribe ko na like mu page na gaba.